Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Alhaji Mudassir yana zaune kamar an mishi ɗan banzan duka saboda yadda ya saki dukkan ilahirin jikin shi. Banda nishi babu abin da yake, sai sannu kawai ake masa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Hajjo kam sai da ta gama dukkan aikin gida ta samu ta koma ɗakin su ta ci gaba da kukan rashin gatanta. Kafin rana zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe ta. Ƙannenta da suka dawo daga boko suka tarar da ita baje ƙasa sai kyarma take alamar tana jin sanyi. Taɓa ta suka yi suka ji jikinta da zafi sosai. Da sauri ɗaya daga cikinsu ya fita shiga ɗakin Ladidi yana kuka ya ce, "Yaya Hajjo ba ta da lafiya," ya faɗa mata cikin kuka sosai. To fa, hala an faɗa maka ni likita ce. Yaron bai tsaya sauraron abin da take cewa ba, ya fita da gudu zuwa gidan su Ammi saboda yadda yanayin Hajjo ya tsorata shi. Yaron na shiga gidan Ammi ya tsaya compound ɗinsu yana cewa, "Yaya Hajjo ba ta da lafiya," ya faɗa cikin ihu yana yadda ko wanda ke ɗaki zai ji abin da yake cewa. Da sauri Ammi ta fito ta ce, "Me ke damunta?" "Wallahi ni ma ban sani ba, ga ta can tana rawar sanyi kuma jikinta zafi," yaron ya amsa mata. Da sauri Ammi ta ɗauki hijab ɗinta ta faɗa wa kishiyarta bari ta shiga gidan su Hajjo, sannan ta fita da sauri tana tuntuɓe, yaron shi ma yana biye da ita da gudu. Suna shiga ciki da sallama Ammi ta yi saurin shiga cikin ɗakin su Hajjo. Dan ta ga Hajjo kwance ƙasa sai nishi take, haƙoranta sai kaf kaf suke kamar tana tauna. Da sauri ta ɗaga ta zaune tana cewa, "Wato ba za ki miƙa Allah lamarinki ba. Kina son kashe kanki ko?" Ta faɗa tana kallon yadda take faman nishi tana hawaye. "Waye gatanki kafin ki san shi?" Ammi ta faɗa tana riƙe da Hajjo da ta ɗora kai da kan ƙirjinta. "Allah," Hajjo ta faɗa cikin yanayin gajiyawa. "To shi Allah yana nan bai sauyawa, don haka ki miƙa mishi lamarinki. Insha Allahu komai zai yi daidai. Kin ji ko?" Ammi ta faɗa mata a hankali ta ɗaga mata kai alamar to. "Me ke damunki?" "Kaina ke ciwo," Hajjo ta amsa mata. "Sannu, kin ci abinci yau?" Ammi ta tambaye ta. "A'a, bana jin yunwa," ta faɗa tana nishi alamar tana jin raɗaɗi a cikin jikinta. "Sam ba a haka, tashi mu je in baki abinci sai in nemo miki magani," Ammi ta faɗa mata. Kai ta girgiza mata alamar ba za ta iya tashi ba. Miƙewa Ammi ta yi ta kama waist ɗinta ta miƙar da ita tsaye, ta ɗauki hannunta ɗaya ta zagaye ƙugunta, sannan ta umarci ɗaya daga cikin ƙannenta da ke kallon ta cike da tausayawa da su miƙo mata hijab ɗinta. Da sauri suka miƙa mata wanda ke ƙasa aka ɗora mata bisa kai. Suna fitowa Ladidi ta fito tana ganin Ammi riƙe da Hajjo ta ce, "Me haka?" Ta faɗa Ammi. Banza Ammi ta yi da ita suka wuce daga gidan. "Ai ubanki zai dawo." Abin da Ladidin ta faɗa kenan cikin fushi. Abinka da 'yar bariki ta mance da ko jiya sai da ta bata cinyar kaza ta ci, sai zuba rashin mutunci kawai take. Suna zuwa gidan Ammi ta tilasta mata ta ci abinci kaɗan, sannan ta samu ta siyo mata paracetamol ta sha, ta samu ta yi sallah, sannan ta kwanta nan ɗakinta tana sheƙaƙƙen kuka har bacci ya ɗauke ta. Hajjo bata bar gidan ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Duk yadda take ƙaunar kula da ƙannenta yau bata iya ba. Abin da take ji ya wuce tunanin mai tunani. Tana zuwa gida ta tarar da babanta, gaida shi ta yi amma bai amsa ba. Ɗakinsa ta shiga ta tarar da ƙannenta ba su nan, sai a lokacin take tunanin bata san abin da suka ci ba tunda bata yi abinci da kanta ba. Na Ladidi kuma kawai ta dafa. Tana shiga ɗaki kawai ta tarar saukan dorina wadda ya fi komai ciwo. Ihu ta fara yi tana ba shi haƙuri. Bata san abin da Ladidi ta faɗa masa ba. Amma yake cewa, "Don iskanci ni zaki tozarta wajen maƙwabta, har wani saurayi zaki tsaya kina wa kuka a gidana don kin zama 'yar iska?" Ya faɗa yana jibgarta kamar an aiko shi. Dukan ta yake da dorina da ake dukan 'yan gidan yari da shi, sai magana kawai yake. Sai da ya mata aƙalla baki 15 sannan ya barta tana nishi. A inda ya barta nan ta kwanta, yau ko sallar magarib da na isha bata yi ba. Ji take rayuwarta bata da komai, bata da abin da za ta faɗa akan rayuwa. Ko a manya ba kowa zai iya fahimtar abin da yake faruwa da ita ba. Wayanda suka zo daga Yola gaisuwa Ƙarfe 6 suka zo suka koma. Sun san sun yi dare, amma motar gida suka yi haya lafiya lau. Alhaji ne ya hana su kansu bari sai gobe. Babu musu suka koma ciki. Har dare yayi gidan ba ka gane dare ne ko kuma safiya ne saboda hasken da ke gidan da kuma mutane. Wajen ƙarfe 9 Alhaji ya shiga ciki ya rungume filo sai hawaye. Sai ya dinga kiran Mudassir, yana kiran Fatima. Sai ya ɗaga kai ya dinga waige-waige kamar yana jin yana kusa da shi. "Waye ya yi maka haka?" Ya faɗa cikin kuka sosai kamar mace. Wayarsa ya lalubo ya kunna, ya kira inspector yana tambayar shi yaya abin yake. Yaya suka yi investigation ɗin? "Sir, kar ka damu, muna kai, insha Allahu za mu samo maka kyakkyawan labari." Abin da ya faɗa mishi. Cikin zafin rai Alhaji ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Kawai ji yake yana ɓata kuɗinsa ne kawai. Ba su yi masa aikin komai. Babu abin da yake ƙauna a duniya kamar a kawo mishi mutumin da ya lahanta Fatima. Komawa ya kwanta yana tunanin ɗan shi kafin ya mutu. Yana tunanin waye ya tsani ɗansa har haka da zai kashe shi haka. Ya tunani sosai amma babu wanda ya zo cikin zuciyarsa. Haka nan ya tuna da wanda ya san ya tsani Mudassir sosai shine Shahida. "Idan ke ce," abin da ya faɗa, sai kuma ya tunanin saboda me za ta aikata haka. Idan ya tuna da cewa tana threatening ɗin shi da wuƙa. "Idan har ke ce kika aikata haka, hmm," ya faɗa yana sauke numfashi a hankali. Sallamar first daughter ɗin shi ya ji a bakin ƙofar shi. "Shigo," ya faɗa mata. Yarinya ce ta shigo, ta yi suku-suku. Fuskarta ta yi wani iri. Kusa da shi ta ƙura masa ido, ya ga ta sadda kai ƙasa. "Kun ji daɗi yanzu ko?" Abin da ya faɗa mata kenan. Shiru ta yi kanta ƙasa. "Kun ɗauke shi kamar bare. Bayan ni na haife ku, yanzu ai babu shi. Sai ku ji daɗi," ya faɗa cikin ɗaci. Kuka yarinyar ta fara yi tana cewa, "Daddy, ba laifinmu ba ne." "Eh, na sani mahaifiyarku ne, amma at least kun duba cewa bai da kowa daga ni sai ku. Amma sai kuka juya mishi baya," Alhaji ya faɗa hawaye suna zubo mishi. "Daddy, ka yi haƙuri, wallahi ba mu ƙarawa," ta faɗa cikin kuka. "Daman ba ku ƙarawa, ina da wani ɗan ne da za ku nuna bambanci ne? Ban da shi. Shi kaɗai ne kuma shi ma yanzu baya tare da mu. Sai ku sakata ku wala," ya faɗa yana goge hawayen shi. Yadda yake magana sai ka rantse yana magana da babban mutum ne. Zafin da yake ji yasa yake maganar haka. Yarinyar da ke kuka ta ce, "Daddy, Mommy tana son yi maka magana, ta ce tun safe take kiran layinka." "What for?" ya faɗa a taƙaice. Shiru yarinyar ta yi ba tare da ta san abin da ta faɗa mishi ba. "Daddy, please ka yi magana, tun da safe da na faɗa mata take son ta yi maka magana." Ta faɗa face ɗinta sharkaf da hawaye. Shiru bai amsa mata ba. Wayar da ke hannun ta fara dialing number mom ɗinta. Yana fara ringing ta miƙa wa dad ɗin nata ta bar ɗakin. Wayar ya saka a speaker yana kallon tana ringing kafin a ɗauka. "Princess ke," bata ƙarasa ba ya ce, "Hope yanzu kina cikin farin ciki. Na san kina can kina rawa, kina party. Saboda ya riga ya bar mu." Da sauri Shahida da muryar Alhaji ya firgita ta. "Haba Alhaji, har ka bari ciwon da kake ji ka yi abin da ba daidai ba mana." "Ki min shiru, you are very stupid da za ki faɗa min haka. Ki faɗa min ciwon da nake ji. Kuma baki sake faɗa abin da nake ji a cikin raina ba. Kin tsane shi sosai, ba ki ƙaunarsa ko ganinsa. Yanzu ya riga ya tafi. To bari na faɗa miki. Idan aka gama investigation aka gano kina da single link a abin da ya faru da ɗana, wallahi daga ke har duk danginki sai sun ƙare tas. Ba zan taɓa mantawa da hakan ba, kuma zan manta da wata alaƙa da ke tsakanina da ke. Mutanen da kawai zan iya ragawa a ciki su ne ‘'ya'yanki." Da sauri cikin rawar murya Shahida ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, kana zargi na?" "Eh, ina zargin ki. Ke ce mutum ta farko da ya kamata na zarga. Ke ce kika nuna baki son shi. Wallahi in dai har na bincika na gano cewa da sa hannunki a cikin wannan lamari, sai inda ƙarfi na ya ƙare," ya faɗa mata. Kukan ƙarya ta fara yi tana cewa, "Alhaji, kana ganin ni zan iya kashe mutum? Kana ganin ni zan iya kashe shi? Haba, please ka daina irin wannan munanan lafazin a kaina. Ko da ko baka sona, ni uwar yaranka ce. Bai kamata kana min irin wannan ƙazafin ba," ta faɗa cikin matsanancin kuka da ya zama kamar gaske. Tsaki Alhaji ya ja ya kashe wayar ya wurga gefe guda. Har ga Allah ita ce mace ta farko da yake zargi. Ita ce kaɗai ta tsane shi. Ya san yana da maƙiya da dama, amma zuciyar shi kyakkyawar zuciya ce da yake da mu'amala da mutane cikin kwanciyar hankali. Laptop ɗin shi ya ɗauka ya buɗe dozen of pictures ɗin Mudassir da kuma bidiyo ɗin shi sanda yake abroad. Almost duk abin da zai yi sai ya tura wa dad ɗin shi. Hakan ya sa kusan 128 gigabyte da ke cikin laptop ɗin dad ɗin shi yake tura wa bidiyo da kuma pictures ɗin shi. Alhaji na kallo yana kuka. Da akwai over 300 pictures.
Akwai over 3000 pictures ɗin Mudassir kaɗai cikin laptop ɗin, sai kuma pictures ɗin sun kai 6000. Tun farkon zuwan shi ƙasar waje ake tura mishi pictures ɗin shi kullum, har ya kai ga iya amfani da shi da kanshi. Ya ɓata tsawon awanni 2 yana kallon wannan bidiyo da wannan hotunan. Ganin pain ɗin zai yi mishi yawa ya sa ya rufe laptop ɗin, sannan ya sha maganin da dakta ya bashi. Ya dinga sha don ya samu rest. Yana sha ya kwanta rungume da filo yana kuka. Hajiya Shahida ta shiga damuwa sosai saboda yadda ya yi magana. Ta fa tabbatar da maganar shi, wani abu yana iya faruwa. Ki kwantar da hankalinki, ba zai sani ba, Hajiya Murja ta faɗa mata a taƙaice. A'a mama, baki ji yadda ya yi magana ba, Mudassir ne fa. Babu abin da ba zai iya yi ba saboda wannan ɗan nashi. Wallahi ni na yi ganganci, wa iyazu billah, Shahida ta faɗa cikin kuka da tashin hankali da fargaba. Na ce miki kawai yana faɗi ne don ya ji ta bakinki. Idan kika yi wani abu da zai gane, to wallahi da kanki zaki tona kanki asiri. So ki kwantar da hankalinki, kar ki nuna wata damuwa, ta faɗa mata. Da sauri Hajiya Shahida ta ce, mama, ya aka ya gane cewa shiryawa aka yi na kashe shi bayan sun yi abin kamar accident ne? Wallahi ina jin tsoron sosai, ba zan iya samun kwanciyar hankali ba. Na tabbata Alhaji ba zai samu kwanciyar hankali ba sai ya gano wanda suka aikata haka. Bari in kira su, Shahida ta faɗa tana ɗaukan wayarta cikin tashin hankali da yake ta yi roaming layinta, tana waje amma tana amfani da layin. Lambar shugabansu ta kira, har ya gama ringing bai ɗauka ba. Sai da ta kira na biyu shugaban ya ɗaga, voice ɗinsu kamar ba shi ba. Su ma mutuwan ɗaya daga cikinsu ya yi musu zafi sosai. Shugaban bai je da su wajen attack ɗin ba, amma ya matuƙar fushi da su sosai, sauran kaɗan ya harbe su, don wanda ya mutu daga cikin familin shugaban ne. Ihu ya dinga yi bayan da ya ji abin da ya faru. Abin ya matuƙar ƙona mashi rai, su kuma suke kashe mutane. Abin da ya fi ƙona masa rai shine ba su tabbatar da cewa Mudassir ya mutu ko yana raye ba. Idan har bai mutu ba suna cikin matsala. Shi wanda ya bugi Mudassir ya tabbatar cewa ya mutu. Shugaba ya mutu, kar ka damu da wannan. Sai da na yi mishi fata-fata, yake faɗa wa shugaban. Ke kuɗin aiki ya ƙaru, abin da ya faɗa mata kenan yana ɗauka. Wani irin ya ƙaru bayan aikin ku bai yi ba? Zama ya gyara ya ce, ke kin san ko ni waye? Wallahi sai in miki fata-fata da rayuwarki cikin ƙanƙanin lokaci, kar ki kuskura ki yi min gardama. Abin da ya faɗa mata. Kwantar da voice ta yi yadda take magana yana tsorata ta. Ka yi haƙuri, kawai hankalina ne ya tashi. Wai an samu labarin ba hatsari ba ne. Bata ƙarasa ba ya ce, wannan damuwarki ne. Ki saurara ki ji. Mu ma mun yi rashi, don haka kuɗin aikinki ya ƙaru. Miliyan 5 za ki ƙaru, ya faɗa mata babu wasa a idanuwansa. Idanuwa ta zaro saboda abin da ya faɗa. Haba babana, ni ba babanki ba ne, kawai ki tabbatar kin kawo kuɗin. Bai ƙarasa ba ta ce, ka san ban ƙasar. Na zan ba da, amma don Allah zan nemi wata alfarma, ta faɗa mishi. Banza da ita bai amsa mata ba. Kana ji na don Allah, ta faɗa cikin damuwa. Ki faɗa abin da kike son faɗa mana, ya faɗa mata a taƙaice. Cewa na yi don Allah ku bar garin tukunna, ina tsoron kar a gano ku. Dariya shugaban ya yi sosai kafin ya ce, in bar garina saboda wani? Sam bai yiwuwa, ya faɗa mata a taƙaice. A'a wallahi zan biya muku kuɗin gida da kuma kuɗin abinci har na tsawon shekara guda. A'a na ce, kawai ina jiran ki dawo ki haɗa sauran kuɗin, ya faɗa a taƙaice yana kashe wayarsa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.